A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta bugo waya suna tambayan fassarar mafarkin jirgin sama. Fassarar mafarkin jirgin sama, malamai da dama sun tattauna a kansa, ga abin da suke faɗa. Suka ce jirgin sama ana iya mai fassara irin ta tsuntsu. Duba da yake shi tsuntsu halitta Allah ne, amma shi jirgin sama halitta ne na ɗan adam, sai ake ɗan bambanta su ta wani wurare. Amma dai abin da ake fassarawa shine idan mutum ya ga ya hau jirgin sama shine matuƙi, to abin da yake nuna mulki zai samu, saboda duk abin da jirgin saman nan, ma'ana duk abin da ya yi da jirgin saman nan, ko ma'ana ya tuƙa shi ya wani wuri, ko ya sama ko ya ƙasa ko ya ƙara gudu ko ya rage, to haka jirgin saman zai yi. Idan kuma ya ce ya nemi sauka, haka jirgin saman zai yi. Wannan shine al'adar shugaba a kowane irin matsayi yake a shugabanci. Za a gani idan har ya tashi ya ce a yi gabas, gabas za a yi, in ya ce a yi yamma, yamma za a yi. Idan kuma ganin ka kai kana cikin jirgin sama yana tafiya da kai, to wani mai gida za ka yi babba ne, amma yana da riƙe da wata babbar sarauta. Idan ganin jirgi kai baka hau ba, wannan ana sa ran wata harka ce za ta gangaro wadda kuma cikinta akwai alkhairi, akwai ni'ima, akwai albarka. Muna gode wa mutane da suke bibiyar mu a channel ɗinmu mai suna Fassarar Mafarki TV. Ga dukkan bayanin da muka yi a kowane irin bidiyo ne, kowane irin fassarar mafarki ne. Idan mutane suka ga suna neman wani bayani watan cikakke koma bayan wanda muka yi, ma'ana daɗi akan wanda muka yi, to ya neme mu a ainihin lambobin da muke sawa a editing, ko kuma ya duba www.fassararmafarkitv.com. Mun gode, salamu alaikum.